Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, kun ganni dan gwamna. A dole a kalle ni, a dole ku dube ni, mata ma da sun gani, a dole ku saso ni. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, kun ganni dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, kun ganni dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, kun ganni dan gwamna.
Ba ke kaɗai ba, ni kaina wannan abun yana damuna wallahi. Yanzu fa ki duba wannan mutumin da muka je wajen shi fa. Ya ɗauko hanya rimi-rimi kamar zai taimake mu, amma kin ga abin gabaki ɗaya shirin ce ya zama wasa.
Ke, dama ke nake nema. Me yasa ke tunanin 'yan sanda za su iya kwatar miki kuɗinki a wajena?
Babu wanda ya fi ƙarfin doka, ka daina alfahari da taurin kai, wata rana dole sai an gurfanar da kai.
Naji ban fi ƙarfin hukunci ba, amma na fi ƙarfin hukunci a wajenki.
Ai duk hukunci hukunci ne, ni dai kawai burina a kama ka kuma a gurfanar da kai a gaban kotu, sai ka dawo min da kuɗina.
Ke, amma dai ba a cikin wannan duniyar ba ko? Ba na account number in dawo miki da kuɗinki.
Ai na riga na san baka da imanin da zaka iya dawo min da kuɗina. Ko da na baka account ɗin, na san fake transfer zaka yi.
Ke ƴar talakawa, bari ki ji na gaya miki. Mai gida na taimakawa zai tura miki kuɗinki. Mun ga yadda kike faɗi tashi da mutsiyatan iyayen naki. Sai ki bashi account number ya dawo miki da kuɗin naki.
Ladi, ba shi akan nan mai sa miki kuɗin ki.
To sai ki tankin kiya. Ki tsaya ki nazari da kwakwalwarki, idan kunne ya ji jiki ya tsira. Ana gaya miki kina shashanci, kin ɗauko wani mai gadi kina tafa da shi.
Lari Muhammad ko? Duba ki gani na tura miki sun shigo? Sannan kuma zan miki gargaɗi. Daga yau kar ki ƙara zuwa inda yayan masu kuɗi suke zuwa shakata. Ko baki ji ba?
We are better, better stupid. Abinda na sa ce mata bera ai mace ce. Dala jiji ka mota dala. Gafara mana. An mu taka kuwa.
Ladi, duba ki gani ya tura miki?
Wallahi gashi miliyan 3.
Yau za ki kwanci cikin farin ciki yau.
Amma fa Ɗahiru ka ban mamaki. Ban taɓa tunanin za ka yi abin da ka yi ba wallahi.
Na me fa?
Wannan kuɗin da ka ɗauka ka ba wannan yarinyar mana. Amma Ɗahiru ai ban taɓa tunanin za ka samu miliyan 3 har da za ka samu kamar yau da wannan yarinyar ba.
Da akwai matsala ne Dauda. Babanta talaka ne fitik. Saboda in har muka ci ba ma za su bari ma mu ci kuɗin nan ba. Ko da mun ci kuɗin nan ba su taɓa bari mu zauna lafiya ba.
Ba na gaya maka ba? Ai shi mai kuɗi shine za ka karɓi kuɗinsa ka ci hankalinka kwance. Amma kaga talaka ɗan kusun kwa, billahi lazi ka sake ka karɓi kuɗinsa, billahi lazi gwara ka haɗi wuta wallahi. Allah ne na gaya maka.
Dauda, ba za ka gane ba. Ina da abubuwan da na sa a gabana masu muhimmanci. Kaga akan wannan miliyan 3 yarinyar nan za ta iya tarwatsa mana farin ciki kuma zo kuma mu ba mu achievement ɗin abin da muka sa a gaba ba.
Hakan ma yayi, amma dai kana riƙe da lissafi dai ko? Amma a cikin kuɗinka ka bata ba a cikin kuɗina ba ko?
A cikin kuɗina na biya.
To ai abin da yasa na san a cikin kuɗin hajjiyan nan kake tara gargaza har yanzu baka bani kaso na ba.
Kaga ni da kai fa muka zauna muka yanke shawarar nan. Muka ce kuɗin nan za mu yi ta tara su har ƙarshen wata. Ba wanda zai taɓa kofi cika. Sai in mun ga ƙarshen watan ya zo in ba a samu wata matsala ba sai a ɗauko a raba. Kuma yanzu ka zo kana ta mun wani ɗan renin wayo.
To ai abin da yasa kafin a kai nan da watan kila sun ƙare, ka gani? Ina lura da abin da za ka yi a cikin kuɗin nan kake yi. Kuma ka a zo lissafi nan da wata ɗaya ka ce mun kuɗi sun ƙare.
Ai sai ka bari in lokacin yayi ban ɗauki hakin ka na baka ba sai ka dinga mun ƙorafi. Banza kawai mayan kuɗi.
Mayin kuɗi dai, mayin kuɗi dai, mayin kuɗi dai.
Ah, lallai Dauda ka kile. Ni kake gaya wa?
Kai mayin kuɗi na gaya maka duk abin da za ka yi kai.
Dauda na fi ka dattin ƙwaƙwalwa zan mara shi.
Ana fi ka hauka wallahi. Ka daina ganin wai muna mu'amala da kai wallahi akan kuɗi ba abin da ba zan iya ba wallahi.
Wallahi zan watsa ma ruwan shayin nan.
Ka zuba ruwan shayin mana, ba karkar ka ɗauko ruwan shayi ka zuba min kawai. Ka ɗauko ruwan shayi ka zuba min mana.
Kai me yasa baka da respect? Me yasa baka da respect?
Ka zuba min ruwan shayin mana, kai ba ta kawai ka wani mara kunya. Ka zuba min wai Allah na. Wai. Au. Ashe ba zafi. Billahi allazi la ilaha illa huwa dahir in ka nemi irin haka. In ba ni ma tare na ɗauko ni katar dutsen na kwaɗa ma. Allah ya isa.
Gaskiya ni fa na gaji da jiran gayan nan. Yanzu abin da za a yi tunda ke bai kira ki ba ke ki ɗauka waya ki kira shi.
To in kira shi in ce masa me?
A'a. Ki faɗa mai ciwar baki da lafiya mana. Ai daman ya san kwana biyu baki da lafiya ɗin.
Ki san halin gayan nan. Ina kiran shi duk ruɗewa yake burkice sai ya zo ya same ni. Gara mu fara zuwa mu samu asibitin kafin nan sai a kira shi.
To in banda abinki kuma kafin ya ƙarasa ai mu mun ƙarasa ko?
Kuma fa haka ne to shikenan bari in kira shi.
Kira shi dan iska.
Kiranka, ana kiranka a waya. Karuwa ce ka ɗaga mana.
Hello, my love.
Hello?
Daman ba ka so na. Shi yasa baka zo inda nake ba. Ina kwance a asibiti cikin wani hali, amma ban gan ka ba.
Haba Hamra, kullum kina raina. Ya za ki faɗa haka? Ai na zo gidanku na tarar da gidan a kulle. Na yi tambaya aka ce min wai kina asibiti kuma na rasa wannan asibiti ne.
Ta ya za ka same ni bayan ina asibiti ban ma san wanda ke kaina ba?
A'a. To wani asibiti ne Hamra?
Wani asibiti ne a kan titin Court Road.
Court Road asibiti eh eh.
Baby, bai zama lallai in ƙara tsawon rayuwa a duniya ba. Don Allah kai sauri ka zo in ganka.
A'a Hamra ki daina faɗar haka, insha Allahu za ki rayu. Ba za ki mutu ba, gani nan zuwa.
Ina jiran ka baby.
Gani nan zuwa.
Wace yarinya ce ba ta da lafiya?
Ina yarinyar nan da muka so mu kaɗe ta a mota, wadda muka haɗu da ita a hanya muka ɗauke ta, wadda na ce ta shiga raina, in Allah yadda ma ni zan iya aurenta, to ita ce ba ta da lafiya.
Amura za ka ce min na santa.
Eh ita ce ba ta da lafiya kuma gashi jikin nata yayi tsanani.
Amma an sallame ta daga asibitin ta da gida dai ko?
Da Allah Dauda ka daina wannan magana, in har an sallame ta jikin nata yayi sauƙi me zai sa ta dawo gida?
Yanzu asibitin za mu je kenan?
Eh mana, asibitin za mu tafi mana.
To Allah ya sa da iyayenta sun gama biyan kuɗin magani. Dan billahi lazi in dai aka ce kai zaka biya kuɗin maganin nan, wallahi ba a yi ta ba, wallahi ba za a biya ba.
Dauda, wannan na irin abu ne, wannan na irin hauka ne, wannan kuɗin na gidanku ne ko kuma na danginka ne?
Ko ba na gidanmu ba ne, ai dole in bibi haƙƙina tunda akwai haƙƙina a ciki ko? Dole a bani ko ba haka ba?
Dauda, ni kake gaya wa haka? To in na ce ba zan baka hakkin naka ba, me zaka iya yi?
Sai mu rugurguje da ni da kai.
Da ni da kai za mu rugurguje?
Eh wallahi. Bari ka ji na gaya ma kan mata kai mu da haka. Billahi lazi sai ne ma barin makauniya a nan gurin. Wallahi. Ka daina ganin ka kwara ruwan shayi wallahi.
Gaskiya kai ko matsala ta da kai har yanzu yunwa tana damun ka. Har yanzu a cikin wahala kake.
Bari ka ji na gaya ma da ni har kai yaushe muka fara samun kuɗin. Da ba na kwaki wahala yake mana ba.
Eh, na ji duk da haka, amma kai kafi ni kalar wahala. Ana ganin ka an ga wahala.
To yanzu me abun gori a wajen? Ni da kai san makal.
Kaga da Allah Didi boy, ba wai tsayawa za mu yi mu dinga irin cacar baki ba, kaga halin da yarinyar nan take ciki. Da Allah yanzu ya za a san yanda za a yi?
To ka ce mu yi haƙuri? To yanzu mun yi haƙuri, a wace motar za mu je?
Na tuna. Akwai wanda muke karɓa mota a hannunsa. Kaga tunda wannan ya karɓi motarsa, akwai wanda za mu je mu karɓo mota.
Eh to, ka san dai ba zan tafi a ƙasa ko a daidaita sahu ba dai ko.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magungunan Hausa khairan mun bi mun gamsu.
Assalamu alaikum, sunana Khadija Muhammad. Kamar kullun yau ma muna tare da shugaban cibiyar Annur Islamic Medicine, Ibrahim Suleiman.
Cibiyar da ta shahara ta himmatu wajen binciko muku ingantattun magunguna daga tsirrai da sake-sake domin maganin dukkanin wata larura da wata jinya da ke damun mutane ta yau da kullum. Wannan cibiya tamu ta shahara da ingantaccen maganin da muke kira Masturbation Cleanser Kit, wanda magani ne da ya samu lambobin yabo da dama daga sassan ƙasar nan da kuma sauran ƙasashen Afirka wajen magance dukkanin wata larura ta al'aura, kankancewar gaba, matsala na saurin inzali, matsala na rashin kuzari, matsala na rashin aihuwa wato total infertility, low sperm count, low sperm motor rate, ko kuma matsala na yawan mantuwa ko ciwon kai wanda aka samu sakamakon aikata istimna'i. Muna ƙara sanar da mutane wannan cibiya ba iya matsala na istimna'i kawai take magancewa ba, tana magance matsala na jinnu, sihiri ko hawan jini ko ciwon suga ko ciwon hanta ko ciwon koda, ciwon jiki ko matsala na uric acid. Duka wannan cibiya tana ba da magungunan su da dar Allah subhanahu wa ta'ala. Muna da ofisoshi da dama a ƙasashen Afirka da yawa, kamar ƙasar Ghana, ƙasar Kamaru, ƙasar Najeriya, ƙasar Nijar da kuma albishir da muke yi wa jama'ar ƙasar Chadi, wannan cibiya na nan tafi. Ana samun ingantattun magungunan mu ne a iya ofisoshin da muka lissafa kamar birnin Kano, birnin Lagos, Abuja, Daura, Funtuwa, Jalingo da kuma birnin Yola, sai kuma inda muke da ofis a nan Niamey, Gaya, Arlit, Difa, Doso da kuma birnin Maradi na jamhuriyar Nijar. A birnin Tamale na ƙasar Ghana muna da ofis, sai Accra, Kumasi da birnin Ngaoundéré na ƙasar Kamaru. Mutanen da ke ƙasashen Europe da Asia, mun haɗa muku masturbation cleanser na foda wanda zai iya tafiya safely har zuwa inda kuke da dar Allah subhanahu wataala.
Maganin mu da an sha warkewa ake.
Sassauci Islamic Medicine.
Sassauci Islamic Medicine, the number one in the world about two treatment, HIV and masturbation.
Wannan haka yake, mun yi fice wurin ba da maganin HIV da kuma istimna'i.
Wannan magani da kuke gani shine na matsalar cutar HIV. Maganinmu na HIV ana amfani da shi ne cikin wata 2 kacal a rabu da cutar bi iznillahi.
Al'umma da yawa ba san menene istimna'i ba, ballantana san illolin da yake haifarwa a jikin ɗan adam.
Istimina'i shine wasa da al'aura domin biya wa kai buƙata. Yana haifar da illoli da dama a jikin ɗan adam. Kankancewar gaba, saurin inzali ko fitar farin ruwa. Idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi haihuwa, yana sa taɓuwar ƙwaƙwalwa. Wannan shine maganinmu na istimna'i. Ana amfani da shi cikin sati 2 kacal a rabu da cutar bi iznillah. Babban ofis ɗinmu yana cikin garin Kano kan titin Zuro daidai gidan zu Maimuna Shopping Complex saman Bene. A cikin garin Abuja muna da kwa cikin Saya Plaza saman Bene. A cikin garin Lagos muna Ijebu Bus Stop saman Bene. A cikin jihar Bauchi muna round ɗin CBN daidai State Secretariat saman Bene. Al'ummar ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi daidai gidan ruwa opposite Sonitra saman Bene. Ba mu tallan maganinmu a mota ko baro kuma ba mu kama ofis a ƙasan Bene sai saman Bene.
Cibiyar Sassauci, magungunanmu suna da inganci domin nima na gwada kuma na gani.
Sannan wannan cibiya tamu tana iya kai muku magunguna A ko'ina kuke a faɗin duniya.
Masha Allah.
Islamic medicine. Allah ya samu dace.
Aminci ya tabbata a gare ku al'ummar duniya. Sunana Abdullahi, shugaban cibiyar bada magunguna na Kashful Alil. Muna gode wa Allah da ya sanya cibiyar Kashful Alil ita ce ta ɗaya a duniya wajen bada maganin HIV kuma a warke. Muna godiya ga ƙungiyoyi da suke ba mu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan bada maganin cuta mai karya garkuwar jiki. Cibiyar Kashful Alil muna binciko magunguna ne tare da ƙwararru masana binciken ilimin itatuwa daga cikin manyan littattafai na Tibbul A'shab kamar ƙasar Egypt da India da ƙasar Sin har ma da nan Najeriya. Ina masu fama da matsala ta rashin haihuwa, matsalar ciwon ƙoda, cutar hanta da ma matsalar cutar sikila har da matsaloli na rashin gamsar da iyali. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga mai girma gwamnan Borno Baba Gana Umara Zulum tare da mai martaba Shehun Borno Baranimen Alakawunjo. Zan ba da magani ni da kaina a cikin garin Maiduguri daga 1 ga watan 10 har zuwa 7 ga watan. Zan raba maganin ne a daidai titin Kwastin opposite Marazen jikin Yunal inda ake scanning. Zan ba da maganin olsa da typhoid da matsalar basir da ma ciwon ciki na mata kyauta insha Allah. Sannan a ranar zan yi bonanzan sauran magungunan da muke bayarwa, za mu karɓi rabin abin da muka saba karɓa na kuɗin maganin. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga mai girma gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir tare da Sarkin Kano. Haka zan yi a garin Kano a titin Zoo Road daidai opposite da ke Sahad Store cikin Maria Plaza. A ranar 9 ga watan 10 har zuwa 16 ga watan. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga gwamnan Bauchi tare da Sarkin Bauchi. Sannan haka zan yi a garin Bauchi daga 18 ga watan 10 har zuwa 25 ga watan. A cikin AIB Plaza da ke CBN daidai roundabout. Cibiyar Kashful Alil tana muku fatan alkhairi tare da ƙarin samun lafiya. Muna tura magani a duk inda kuke a faɗin duniya, sannan muna da rassa daban-daban a faɗin Najeriya da ma sauran ƙasashe na ƙetare.
Ka san dai ba zan tafi a ƙasa ko a daidaita sahu ba dai ko?
Hello Bilki? Mun same shi. Yanzu haka yana kan hanyar zuwan shi asibiti. Ba na son duk abin da muka tsara a ce an samu matsala a ciki. Ok. Sai mun zo. Mu je ki.
Well done. Aikin ku na kyau. Ba kai tunanin zan iya sawa kai a kamo min kai ba. Ai tun da na tabbatar da cewa kai cikakken ɓarawo ne madamfari, nake ta tunani ya zan yi yadda zan yi kuɗaɗe na su dawo. Sai na yi tunani in yi magana da 'yan sanda. Sai na ga cewa ai ko da 'yan sandan ma aka haɗa ka da su, sai ka san hanyar da ka bi ka zame duk da ɗaurin gindin nawa, shi ya sa na sa yara na su kamo min kai. Yanzu ƙaryar gudu ta ƙare. Ina kuɗi na?
Dan Allah dan annaba ki haƙuri. Abin da yake cikin account tsina bai kai miliyan 30 ba.
Kun karɓa wayarsa?
Ba ta nan.
Ba shi, tana da mahimmanci. Shiga ka tura mun kuɗi na. Ko naira ba na son ya ciwon kai, dukkan miliyan 30 ɗina da ɗaya ka tura mun kuɗi na.
Dan Allah dan annaba ki haƙuri. Abin da yake cikin account tsina bai kai miliyan 30 ba.
Ka shiga kai checking balance ka kawo mu gani.
Kana kallo na. Cikin balance. Duba. Duba da sauri.
Ƙarshen alawa mai lissafi ta wuntsulo a turba. Ɗan gwamna, ɗan gwamna.
What? Yanzu tsakanin kwana 3 har ka lalata miliyan 9? Saura miliyan 21?
Hajiya, akwai basussuka a kaina da 'yan matsaloli, kuma matsalolin sun fi naki, shine ne maganin matsalolin.
Ai baka da matsala. Ka mance kai ne kake cikin babban tashin hankali da matsalar da ta fita wacce kai a baya? Ka tura min miliyan 21, ko naira bana son ya ciwon kai yanzu yanzun nan, kuma ka faɗa min sanda za ka bani saura miliyan 9 na.
Hajiya, wallahi wacce matsalar da na magance wallahi ta fi taki.
Me kuke jira da shi? Ba ku jin maganan banzan da yake gaya?
Tura mata kuɗin ta.
Wai Allah, za su kashe ni. Wai Allah, wai Allah, zan girman Allah wallahi.
Kulli gyargyaɗa min shi da kyau da kyau.
Wai Allah, wai Allah. Dan girman Allah mai gida.
Yi magana. Yi magana.
To nayi.
Tashi ka tukunna, tashi ka tukunna. Tukunna.
Banna aka, banna aka. Banna aka, ku yi haƙuri dan girman Allah, ku yi haƙuri dan Allah.
Yanzu ka yadda matsalar da kake ciki yanzu ta fita baya da kai?
Eh, ni ba ni ma da wata matsala in dai akan taki ce, ki haƙuri.
Ka faɗa min yaushe za ka bani kuɗi na, kuma sannan ka gaya min yaushe za ka bani miliyan 9 na.
Wallahi wallahi ba mu da ko ga Allah, da ƙyar gidan mu ake wuni, wallahi ba mu da ko ga Allah.
Iyayensa matsiyata ne, talaka ne, ba su da ko sisi, bare su tattara su biya ni. Saboda haka ku ƙyale shi.
Hajiya, ga wata wayar shi nan na ga kamar za ta ɗan yi tsada, a rage asara ko?
Na? Ka in gani.
Wallahi tallahi wannan waya ita ce rufin asiri na, ita ce jari na.
Kai me yasa ka cika gaddama ne?
Kai kana da alfarma, kana da abuwa, dan Allah kai haƙuri. Wannan duka na yake, kai haƙuri dan girman Allah, kai haƙuri dan makar, dan Allah kai haƙuri.
Ka cika gaddama.
Wannan ai iPhone 13 ne, duk ta jijji jiki ma. Wannan ai bata wuce 500 ba, sabuwar ta ma ai 800 ce. Yaushe za ka kawo min kuɗi na?
Insha Allah, insha Allah ƙarshen wata zan baki kuɗin ki ba garabin zago.
Kar ma ka biya. An gaya maka irin mu ne ake cuta a zauna lafiya?
Insha Allah.
Nan da yaushe?
Insha Allah ƙarshen wata, babban yaya.
Zuwa nan da yaushe?
Babban yaya. Wai Allah, na cika uku dan girman Allah.
Na cika uku sati biyu.
Ya babban yaya, babban yaya, dan Allah kai haƙuri dan girman Allah.
Za ka bata kuɗin. Nan da yaushe za ka bata kuɗin?
Dan Allah, insha Allah. Wai Allah, na cika uku daga shari.
Ya isa, ya isa, ya isa, ya isa.
Dan girman Allah.
Yaushe za ka bata?
Wallahi tallahi nan da ƙarshen wata insha Allah.
Ya yi yawa.
Wai Allah, na cika uku.
Yaushe shi bana?
Babban yaya, babban yaya, dan Allah kai haƙuri.
Nan da yaushe?
Insha Allah duk sati ɗaya ma. Sati ɗaya babban yaya.
Sati ɗaya?
Fita ka bani wuri. Na karɓi wayan nan a 500. Na baka nan da sati ɗaya. Ka kawo min cikon kuɗi na. Idan ba haka ba, ka san sauran tsakanina da kai. Ku raka min shi.
A'a a'a, wallahi na san hanya, wallahi na san hanya, duk lungun da kuka shigo da ni zan iya ganewa.
Oya fita.
Na san hanya, na san hanya.
A'a, Your Excellency, yau kai ne a gidan namu? Da ban ganka ba shikenan haka kawai zaka zo ka tafi ban sani ba.
Dan Allah dan Annabi ki haƙuri, dan Allah ba wanda kika sani ba ne ba.
Yana kaman ba a cikin hayyacinka kake ba.
Kinka dan Allah bana son dogon surutu, ina cikin gagarumin matsala baiwa Allah. Dan Allah ki ƙyale ni.
Me koko? Me koko? Dan Allah ki so nake zan fita.
Au, ina zuwa dai.
Ko matsalar ku kenan wala wani lokacin.
Ina gyara wannan abun nan din ne.
Abada Allah. Ko matsalar ku kenan idan sanda mutum yake hanzarin da fita in ke ce kike sai kike da buƙatar kaurin ce bai yanzu kin hura min wuta. Amma ni zan fita da su ki da wajen abun nan.
Haba da Allah ga ni nan. Haba ga ni nan. To,
Eh.
wannan yarinyar ta farka kenan. To, ai sai a zo a miƙa ta. Bari in kira mamanki ta zo ta ɗauke ki. Kana ji ko?
Ina sauraron ki.
Dama maganar da nake so mu yi da kai.
Eh.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ni ne naku na yau da kullum wanda kuka fi sani da Umar Abdullahi, shugaban cibiyar magani na Darun Ni'ima. Darun Ni'ima ta sake zuwa muku da ingantattun magungunan da ta shafi rayuwarku na yau da kullum. Ina masu fama da matsalar sanyin infection ko zubar da farin ruwa. Ina waɗanda suke fama da matsalar rashin ƙarfin mazakuta, saurin inzali tare da kankancewar gaba ko kuma ƙarancin sha'awa. Ina masu aikata istimna'i, ma'ana biya wa kai buƙata. Hakan yana haifar da matsalar rashin haifuwa tare da matsaloli masu yawan gaske. Ina masu fama da ciwon ulcer, ciwon koda tare da ciwon hanta wato hepatitis B, types A, types B, type C. Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam wato HIV. Mun ba da magani an warke duka daga cutan insha Allah. Ina waɗanda suke fama da matsalar ciwon mara tare da rikicewar al'ada da ma dukkanin cututtukan da suka shafi jikin ɗan adam, muna ba da magungunan su insha Allah. Za ku same mu a babban headquarter mu da ke Maiduguri, Borno State, Lagos Street, kusa da NUJ Junction, Maikale Shopping Complex, saman Beni, shago mai namba 4. Sannan a jihar Kano za ku same mu a Gwammaja kusa da junction na Aljazira, tagwayen gida, Amfani Plaza, saman Beni, shago mai namba B11. Muna iya tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya. Don neman karin bayani za ku iya kiran mu a waɗannan nambobinmu kamar haka. Za ku iya ɗaukar nambobinmu kai tsaye ta WhatsApp ku muna magana. Darun Ni'ima ta shirya saf tana marhaba da zuwan.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar ba da magani ta Nurul Shabab. Nurul Shabab mun kure wajen ba da sahihin magani cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekaru nawa ne yayi a jikin mutum, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin wata ɗaya da yardan Allah. Alhamdulillah, cibiyar Nurul Shabab bata saya a iya ba da maganin HIV ba, muna ba da maganin istimna'i, biya wa kai buƙata, wasa da al'aura. Hakan yana haifar da rashin haihuwa, kankancewar gaba, rashin ƙarfi, saurin inzali, ƙarancin sha'awa, tare da yawan mantuwa, yawan kasala, matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A, B, C, matsalar diabetes type 1, type 2, duk muna ba da maganinsa cikin ikon Allah ana samun waraka. Muna ba da sahihin maganin sanyi, infection, gonorrhea, sanyi mai fitar da farin ruwa, kankancewar gaba, daukewar sha'awa, sanyi na mata, ciwon mara, rashin haihuwa, matsalar jinnu ko sammu ko sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya nan ba, muna tura saƙon maganinmu duk inda kuke a faɗin duniya insha Allah. Za ku iya samun mu a babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State, Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman Shita, kusa da transformer, saman Beni, shago mai nomba X63. Sannan kuma muna da reshi a jihar Kano. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan nambobinmu kamar haka, ko kuma za ku iya ɗaukar numban mu ta WhatsApp kai tsaye ku yi mana magana. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da zuwanku, sai kun zo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Sunana shine Alhaji Salisu Magaji dan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu? Za ka ga kana mu'amala da iyalinka baka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana ƙanƙancewa yana komawa kamar na yaro ƙarami, ko ka dinga ganin ƙuraje suna fita a gabanka, ko ka dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanka. Baya da haka ina kira ga mutanen da suke fama da matsalar jijiya. Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba, wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune, tashi da ƙyar, zama da ƙyar. Duk wayannan matsalolin jijiya ne. Baya da haka ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan ciwon asma ko hawan jini ko cuta mai karya garkuwar jiki, ko mutanen da suka samu matsala na wasa da gaba, ma'ana istimna'i, insha Allah in kun zo kun same mu za a samu biyan buƙata a kai. Ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon kunne ko ciwon ido ko bakin su ya ringa yin wari, insha Allah shi ma in kun zo kun same mu za a samu biyan buƙata a kai. Ba da haka ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan basir mai tsiro ko olsa. Ba da haka ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan ciwon asma ko ciwon sikila. Ba da haka ina kira ga iyayenmu mata waɗanda suke fama da matsalan sanyi. Za ki dinga jin wani abu yana miki yawo a jikinki kamar tana, ko ki dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanki, ko ki dinga jin ciwon mara wajen yayin al'ada, ko ki dinga ganin sha'awanki yana ɗaukewa yana dawowa, Ko jin zafi wajen mu'amala aure, ko waɗanda suka samu dogon lokaci ba su samu ƙaruwa ba, ko idan kin samu ƙaruwan ma zuwa wani lokaci sai murna ta koma ciki. Insha Allah in kun zo kun same mu za a samu biyan buƙata a kai. Ba da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi, fatar ki tana yin yaushi, akwai magunguna da za mu baku za a samu biyan buƙata a kai. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba, ko yana yawan mafarke mafarke ko baya iya bacci. A jihar Kano za ku same mu a Airport Road by Ahmadiyya Junction kusa da makabartan Christian, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A jihar Sokoto za ku same mu a unguwar Rogo dab da gidan Sheikh Abubakar Jibrin, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A jihar Jigawa za ku same mu a Hadeja kan titin zuwa Guru kusa da Sakatariya, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A jihar Kaduna za ku same mu a Saminaka, Saminaka City Plaza kusa da gidan Alhaji Ahmadu Zaki, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Maitama kusa da CBN da kamfanin MTN, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A jihar Lagos za ku same mu a Ogere, garejin Alhaji Isu Ogamboye, ku yadda da Allah. Sannan muna aika saƙonninmu a ko'ina a faɗin duniya.
Wannan yarinyar ta farka kenan. To, ai sai a zo a miƙa ta, bari in kira mamanki ta zo ta ɗauke ki. Kana ji ko?
Ina sauraron ki.
Dama maganar da nake so mu yi da kai.
Eh.
Kande mai nama ta zo gidan nan ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Tijara iri-iri. Dan Allah dan Annabi a bata kuɗinta.
Kai, wai ta kan nan wai wace irin mace ce irin wannan ne? Da haka ƴan kasuwa suke azan lafiya. A sisan da ake zuwa ake sayi naman nan ake kawo wa yaran nan ke biyan kuɗin nan ba ta magana komai ba, sai yanzu kawai ƴan kwana biyu kawai aka san kwana biyu a tsakanin sai zama an samu matsala.
To ai yanzu an tara kuɗin ne sun yi yawa. Ya kamata a bata haƙƙinta. Duka duka jarin nata ƙwaya nawa ne? In aka samu irinmu irinmu biyar ai ba za ta yi sana'ar ba.
Eh,
An karya mata jarin.
In ta ci riba tana gaya miki ne?
Ba haka nake nufi ba mai gida. Da da muke cin lami akwai abin da ya same mu ne?
Ba zan ci lami ba. Da ke haka kike a cikin wannan gidan?
To gaskiya lami za a koma kaɗa tun da can da muke cin lamin ma ba mu mutu ba.
Wallahi babu.
A tara mutane bashi.
Ba zan ci lami ba. Ba zan ci lami ba. Ya salam. To. Subhanallah. To. Kai. Me yasa bai kaka?
Wallahi baba, barayi ne suka tare ni suka yi mun mugun duka. Sannan suka ƙwace motata kuma suka ƙwace wayata.
Subhanallah. Kin ji abin da ke gaya miki ko? Hasada ta shigo? Hasada. Hasada.
To, in su ɗin ne Allah ya kiyaye inda gaske yake.
Sannu. A'a, ya yana gaya miki yana gurin hasada me ba ta sa wani ne. Yaro ya taso da alheri da dukiya a hannun shi da kuma hasada an da kullin wannan. Ha? Ke kin manta lokacin da ke lokacin na fara da manki har kare nake a bayan makotanki saboda hasada. Shiga ciki kai. Kuma sai hana ke abin bai dame ki ba? Na fasa fitar. Ba zan zauna cikin wannan tsarin haka ba, ina cikin wannan yanayin ba.
Ai sai ka je kai ta bincike. Amma dai ka san halinsa dai ka san ko waye shi. Ka dinga daurewa yaro gindi yana abin da ya ga dama. In gaskiya ne Allah ya kiyaye. In ko ba gaskiya ba ne za ta fito ai gaskiya.
Ah, wayo!
Au. Ɗahiru, ashe kai ne a nan ɗin.
To aba inda ba kya gani bayan akuya haka ya gaba kuma ba inda zaki kashe ni wayo.
Ah, to ai ni na ɗauka awaki ne suka shigo suke min barna. Shi yasa ka ji na lallabo na abin nan. Wallahi ca nake awaki ne, sannu to.
To yanzu fi sabilillahi inda ya za yi akuya yanayin akuya kuma ya zanto haka ni yanzu ni na zama akuya yanzu fi sabilillahi an ga dan mutum ai ana ganewa.
To wai ma tukunna me kake nema a nan ɗin?
Ba ni dumame nake dan duba in gani ko da akwai.
Dumame. Ɗahiru yaushe ka fara kiwon mage ba ka mana ita gidan nan ba?
Kawai da yanayin rayuwa ne ya juyo da haka amma dai kawai shi dai zan samu dan tumfa tuwon dai amma dai ba don wani abu ba.
Ikon Allah, kai ne zaka ci tuwo Ɗahiru? Ai ko ka girmi tuwo.
Wallahi ka fi ƙarfin tuwo. Ina wancan hotel ɗin mai tsada da kuke zuwa ku ci abinci?
Ni dai yanzu dan Allah ba dogon magana ba, dan Allah inna ni dai a san yanda za ni yunwa nake ji.
Ta juya maka baya kenan. Ai dama ita duniya sai ka riƙe ƙwallon mangwaro kana tsotsa. Bai ga baka gama jin zaƙin sa ba ya sille ya faɗi a hannunka. Kaga ta juya maka baya kenan. Sai da na ce maka Dahir ka shimfiɗa tabarmarka a gefen duniya, ka je tsakiyar duniya ka shimfiɗa, ga nan ta goce ka, ta ajiye ka a shalda. Yanzu kuma ta dawo za ka ci dumame. To shi kenan, bari in ɗauko ma kunun Hauwa, shi ma ta tafi kitso ne. Dan da ta dawo wallahi shi ma ba za ka samu ba. Kuma shi ma ba duka za ka shanye ba, raba za ka yi ka kurɓa ka ajiye mata. Ina zuwa.
Wayyo Allah.
Bari in kawo ma.
Ina ɗan riƙe ni, wayyo Allah.
In zan riƙe ka, za ka daɗe a zaune kuwa. Dan ko ba zan ɗaga ka ba.
Wallahi inna ni ne.
To na rantse da girman Allah ka yi ka kukurɓa. Kuma in ka shanye, in ka sha ta zo ta same ka ba karɓar kayanta za ta yi. Isir ba biyu ka ban ajiye mata kayanta.
A'a haba inna dai sababi.
A? To duka za ka shanye?
Kai inna ni ban iya buɗe irin wannan ba.
Ina fa za ka iya. To ungo. Sha ka rage mata dan ba zan barka ka shanye ba. Ita ma bata ci komai ba. Kai wallahi tallahi ba za ka shanye mata duka ba. Akan me? A'a to da ɗan dama ungo ɗan ƙara ba dan halinka ba. Mara mutunci. Ba fa buɗe wuya za ka yi ka shan ruwan raƙuma ba na gaya maka. Kai da Allah ba na haka. Alkur'an ya ishe ka. In ta da ita me za ta sha? Hauka ake yi? Ai ka je can inda ka saba cin mai daɗi ka ci. Tunda duniya ai ta fi ɗan baga ruwa jima. Na gaya maka wallahi ɗahe.
Wallahi ni bai dace a dinga min irin wannan ba wallahi.
To so kake in baka kunun ka shanye mata duka? Ba abin da ta ci Hauwa na. Za ta da ita ma ta karya. Wallahi ba za ka shanye mata. Jiji kake kowa? Yanzu duniya ta maka atishawar tsaki an rasa inda za a caka birki ko? Aka da gida za a dawo dame mu da satar dumame da sassafe. To ka kiyayi duniya. Sai da na ja maka kunne tun a baya ka ki ji, ai yanzu baka ki gani ba.
Ni bata goce da ni ba, zan dawo insha Allah zan samu kuɗi in Allah ya yarda.
Sai ka dawo din mu muna nan muna jiran ka. Yawwa.
Ƙarshen alawa mai lissafi ta wuntsulo a turɓa. Ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna. Rayuwa da lissafi a kayinta. Abi ta kaddara yadda duk ta rubuta. Biyewa rayuwa ke sa wasu wauta. Ga ɗan gwamna nan haka shi ya biye ta. Sunan sama ya sauya shi, a haka wai na birni ne shi, daga Ɗahiru Diboy ne.
Yauwa ofisa, gashi nan ka shigo gashi nan, shigo shi ne wannan.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Wa alaikum salam.
Shin yaya, ya kullum nake ganin baka da aiki sai shan magunguna?
Wata cibiya ce wadda ta yi daban da sauran cibiyoyin da suke ba da magunguna, Al-Yusra Islamic Medicine. Cibiya ce wato guda ɗaya wanda ta zama daban wajen magance matsalolin al'umma. Ta zama daban da sauran dukkanin cibiyoyin masu sai da magani.
Na san yaya kana amfani da hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda ake cewa imaninka ba zai cika ba har sai ka so wa ɗan uwanka abin da ka so wa kanka. Shin yaya, ta yaya za ka yi mana bayanin wannan cibiyar da irin magungunan da take bayarwa kamar na istimina'i wanda suke haifar da matsaloli?
Ga yanzu haka bincike nake akan waɗannan abubuwan. Zo ka zauna ka gani. Ka ga nan ƙwaƙwalwar mutum ce ta fara taɓuwa wanda hakan ke haifar da yawan mantuwa.
Na'am. Gaskiya ne yaya.
Nan kuma zuciya ce take bugawa sosai fiye da yadda aikinta yake yi. Nan kuma kaga kasala ce ta yawa inda ko ƙwaƙƙwaran miƙewa ba a iya yi.
Gaskiya ne.
Shi yake janyo ƙanƙancewan gaba da kuma saurin inzali.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne yaya.
Ku bani hankulanku. Ina sane da dukkan irin maganganun da kuke yi akan wannan cibiya mai albarka. Wannan cibiya mai albarka Ita kaɗai ce cibiyar da ta amince a bisa yarjejeniya ta ba da maganin cutar HIV, a ba da rabin kuɗi, idan an sha an warke sai a biya su rabin kuɗin saboda yadda da suka yi da ingancin maganinsu.
Mun kware wajen yin bincike, tankaɗe da rairaya domin rarrabe tsaba da tsakuwa. Wajen bambance cibiyarmu da sauran cibiyoyi domin mu taimaka ma al'umma da maganin sanyi, typhoid, asma, ulcer, sikila, rikicewar al'ada da kuma dukkan cutan da ke damun al'umma. Ta hanyar ƙwararrun ma'aikatanmu masu gwaji da bincike su gane abin da ke damunka kafin a baka magani. Babban ofishinmu da ke jihar Kano kan titin Zoo Road, kusa da Dangi, kusa da Unity Bank, SKY Plaza, Bene, shago mai lamba 53. A Kaduna garin gwamna kuma muna Ahmadu Bello Mangal Plaza, shago mai lamba L99.
Game da waɗanda suka rasa haihuwa ta ɓangaren maza ko mata, muna ba su taimako da izinin Allah ana samun rabo. Sa'annan muna tura saƙonninmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya isa hannunsa cikin aminci. A cikin garin Sokoto za a same mu a Argungu Plaza, daidai gidan man Ada, kusa da gidan man AA Rano. Sannan ina mutanen Sokoto albishir, za mu zo mu gudanar da aikin magani ranar 29 ga watan tara, ranar da zai kama a ranar Juma'a. Za mu yi kwana ɗaiɗai, kwana 7, sati guda muna ba da taimakon magani da izinin Allah cikin garin Sokoto. A Maiduguri za ku same mu a Gwange Junction, Makabarta, Marhaba Plaza, saman Benin, shago mai lamba 2. A Taraba Jalingo za ku same mu a FMC Junction, Bardewe, AU Faruk Boutique, saman Bene. A ƙasar Nijar muna Maraɗi, yamma da masallacin Jingile, Benen Janu, Farmasir Gobir, saman Bene.
Ga masu fama da matsala na kankancewan gaba, akwai waɗanda Ubangiji Allah haka ya yi su, bai wuce tsawon yatsa ƙarami, wasu kuma daga baya suka samu waɗannan matsalolin nan. Wasu kuma matsala ce ta sanyi na infection tare da matsala na istimina'i. Mu sani istimina'i tana da illa sosai ga lafiyarmu domin takan ja matsala na kankancewan gaba tare da sauri na inzali. Istimina'i tana jawo matsala na loss of brain circulatory system, yawaita yin mantuwa, yawaita yin rama tare da matsaloli masu yawan gaske. Kuma duk akwai magungunan da muke bada a warke daga wannan matsalolin nan gabaki ɗaya insha Allah. Gargaɗi ga masu kallon mu, ku sani akwai madamfara da yawa waɗanda suke fitowa a sunan masu magani suke karɓan kuɗin mutane. Dukkanin account number da ka gani ba ta Shifa'un Islamic Medicine Center ba, to ba tamu bane ba. Ina masu fama da matsala ta hepatitis, wato ciwon hanta. Ciwon hanta ya rabu kashi daban-daban. Akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma crisis. Ku sani wannan chronic shine wanda yake tara mutum ruwa a liba, har ma yake fitsarin yelo, yana kashe masa jiki, har ma yake yawaita yin nishi wato haki da ma zawo ga baki ɗaya. Shi kuma crisis shine wanda yake bin jini da ma dukkanin family, so wanda Ubangiji Allah ya kare. Ubangiji Allah ya kare mu. Ina masu fama da matsala na sanyi na infection, sanyi na ƙashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba, ko kuma matsala ta rashin haihuwa da ma dukkanin matsalar ta shafi al'aura. Dukkaninsu akwai maganin da muke bada a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center. Ina masu fama da matsala ta HIV? Ku sani mun ba mutane da dama magani kuma sun warke a cikin sati 2 garanti. Ina masu fama da matsala na iska, sihiri ko kuma sammu? Muna da sirrika masu tarin yawa. Ku dai ku tuntuɓe mu. Mutane Ivory Coast, Cote d'Ivoire, Mali, Ghana, Senegal, Benin, Algeria, Mauritania, Chad, Sudan har ma da Saudiya, dukkanin muna tura maganin mu a cikin sauƙi insha Allah. Za ku samu Shifa'un Islamic Medicine Center a jihar Kano, a Maidile ta Sabuwar Gandu, kafin kwanar gidan kaji cikin Uwar Soro Plaza a shago mai namba B6. A jihar Maiduguri za ku same mu a gaba da gadon Lagos Street cikin Rahama Plaza a shago mai namba B8. Mutanen jihar Adamawa Mubi za ku same mu a babban hanyar Ahmadu Bello a gaba da Zenith Bank kusa da AA Boka a saman Bene El Hussein Multipurpose Hall a shago mai namba B2. Mutanen jihar Taraba Jalingo za ku same mu a kusa da masallacin Juma'a na tashar Road Block a cikin AA Rano Plaza a saman Bene. Mutanen jamhuriyar Niger cikin Dusu za ku same mu a Line Canal Turwa STV, Line Rainfall de l'Amour. Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center ta buɗe sabon ofishinta a garin Libya cikin garin Misrata, yanzu a haka muna nan insha Allah. Kuma cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center muna tura maganin mu a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu al'ummar Najeriya, Nijar, Kamaru, Chadi, Togo, Senegal, Burkina Faso, Cote d'Ivoire da kuma Ghana. Sunana Dr. Kabiru Usman Dada, ina masu fama da hawan jini, ciwon suga, ciwon koda, ciwon hanta. Ina masu fama da yara masu fama da sikila. Mace ne ko namiji, babba ko yaro. Sikila ta yi chronic, ana ƙara ma mutum jini duk wata ko da ruwa. Cibiyarmu mun tanada muku ingantattun maganinnuwa domin sa. Ina masu fama da matsalar sanyi kowane iri. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullum maradin sababu habarda. Dukkan cuta da ciwo mafi akasari sanyi yakan haifar da shi. Sanyi ko mai riƙa baya back pain, ko na mara infection, ko na ƙashi rheumatism, ko na gwiwa joint pain, ko sanyin gonorrhea mai zuba farin ruwa ga maza ko mata. Ina masu fama da matsalar istimna'i, wato wasa da al'aura. Ku sani istimina'i yana kawowa matsaloli kamar haka: ƙanƙancewar gaba, noƙewar gaba, saurin inzali da kuma rashin haifuwa. Ina masu fama da sihiri ko sammu ko jinnu ko taɓarɓarewar al'amura fannin kasuwanci. Ina masu fama da matsalar ido, hakiya ko yana ko gilakoba. Cibiyar Al'ansar Islamic Medicine Center mun tanada muku ingantattun magani domin matsalar ku. Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, wato HIV. Cibiyar mu ta Al'ansar Islamic Medicine Center mun tanada muku ingantattun magani domin sa, kuma ana sha a warke kwata-kwata daga cutar alfarmar manzon Allah. Ga masu neman babbar ofishinmu, muna cikin garin Kano, Sharaɗa Ja'in, daidai gidan man ɗan Marina. Cibiyar Al'ansar Islamic Medicine Center ta kuce tamu ce. Muna miƙa saƙonmu a duk inda kuke a faɗin duniya, sai kun zo.
To ka lafiya. Ta kawo ka lafiya.
Ta kare ka lafiya.
Ina ne aka shirya mana inda za mu je mu sai kayan doki?
Shagon Alhaji Abba mai kayan dawakai, kasuwar Kurmi.
Allah ya taimake ka. Shagon Alhaji Gamba za mu je.
Shagon Alhaji Abba za mu tafi.
Ni ma inda na faɗa yana da garanti.
Inda na faɗa can za a tafi.
Ranka ya daɗe. In dai ba a samu abin da kake so ba, na yadda ai mun bulala 100.
Allah ya baka yawan nasara. Ni a yi mun bulala 1000 da wannan martake kiyas.
Mu je ku kai mu.
Gaba salamun baya salamun, ta kare ka lafiya.
Nan bai yi ba, a kai mu wani gurin.
Takawa ka lafiya. Allah ƙara ma lafiya.
Allah shi taimake ka.
Zaman ka lafiya.
Gaskiya maji daɗi, ka saka mu a cikin farin ciki. Ai ba ni ba, duk wani basarake da aka kawo shi nan gurin zai kasance a cikin farin ciki kamar yadda na kasance. Ina da buƙatar waccan takofin 'yan Saudiya, a bani waccan alkyabbar 'yan Morocco.
Allah ya taimake ka. A bani damar cika alƙawarin da Badde i ɗauka, idan ni ba a samu a ɓangare na wane mabulala 100.
Idan muka ce ka yi haƙuri saboda farin cikin da muke ciki, bai fi ba? Ai inda rabbana.
Ba wala.
Nema Alhaji Abba mai kayan doki don biyan buƙatunku. Farin cikin ku shine burinmu.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan cibiya ta mu ta Alkausar ta zo muku da albishir na tarin magunguna na irin cututtukan da kuke da su waɗanda suke damu. Wannan cibiya ta mu ta Alkausar tana cigiyar ina mai ciwon istimna'i, ma'ana biya wa kai buƙata. To wanda yake da wannan ciwo ya garzayo cibiyarmu, in Allah ya yarda cikin yardar Ubangiji zai sami shafa'a.
Ina masu fama da matsala ta ciwon sanyi, wato shi sanyi sunansa guda ɗaya ne, amma illolinsa suna da yawa. Akwai sanyi na baya, backward, akwai na ƙashi, rheumatism, akwai sanyi na mara, infection, sannan akwai sanyi na gonorrhea. Insha Allahu, da izinin Allah mun tanadan muku wannan magani na cutar sanyi kowane iri ne.
Ina masu fama da ciwon HIV ko da ta zama cutar AIDS, ya zo cibiyarmu ta Alkausar. Allah Ubangiji ya sahale mana maganin da za mu bashi ya yi amfani da shi cikin 'yan kwana kaɗan, da izinin zai samu lafiya tamkar bai taɓa yi ba.
Ina masu fama da ciwon ƙwalsa, to albishirinku, wannan cibiya tamu ta Alkausar Islam Medicine ta yi bincike akan addinin Musulunci, ta zo muku da ingantattun magunguna na ƙwalsa.
Ina masu fama da ciwon hawan jini Duk wanda yake fama da ciwon hawan jini, ko ya yi shekara nawa, ko da irin na gado ne, ya garzayo ya zo cibiyar mu ta Alkausar. Allah Ubangiji ya sahale mana maganin da za mu ba shi ya samu lafiya cikin izinin Allah. Al'ummar Annabi, babu uzuri ga mutumin da zai ce ba zai yi magani ba cuta tana jikinsa. Faqad tadawan Nabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya yi magani, ya bayar da magani.
Wannan cibiya tamu ta yi bincike, ta zo muku da ingantaccen magunguna akan addinin Musulunci.
Ga masu neman cibiyarmu don amsar magunguna a hannunmu,
Muna nan a cikin garin Kano, Zurot,
kan titin masallacin Murtala,
Yellow Empire Plaza.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Amsar magunguna a hannun.
Ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna. Bi rayuwa sannu, daina ruwan idanu, ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya. Ba ɗan gwamna, burin ka kai ta burga, su ga da kayan ga, ƙarshen alawa gun mai lissafi ta wanzulo a turba.
Ta kaddara yadda duk ta rubuta. Biyewa rayuwa ke sa wasu wauta. Ga ɗan gwamna nan aka shi ya biye ta. Sunan sama ya sauya shi, a haka wai na birni ne shi, daga Ɗahiru Diboy ne shi, sunan da shi ya sawa kan shi. Mai ɗan gwamna, ɗan gwamna, gwamna, ɗan gwamna, abin burga ba zai wa kai ba. Yadda kowa ke yi har sutura ba zai wa kai ba. Gashi yayi tabulayi zaman kashe wando duba. Shagalinsa yake yi, ɗan gwamna bai wa kansa faɗa ba. So yaya kenan,